Allah ya ce ku sani su fa shahinsu suna son shahi ne kawai, ba sa son ku, wallahi ba sa son ku. Ba yasa aka samu wani bai ya fito ya ce hi duk duniya ba abin da an tambaye shi wa ka fi so da duniya, ya ce kyanwarsa. Kyanwa fa ka Yahudu tuba babu mala. Aka ce to wa ka fi ƙi kuma, ya ce musulmi da musulunci. Karara ya fito ya faɗa wa duniya, karara ya fito ya faɗa wa duniya. Kuma kai da ke gauraka ne, wai kai har yanzu wannan mutum wai ne abin koyinka saboda baka da hankali. Don haka shahin su Allah ya ce suna son shahi ne, suna jibintar junan shahi ne, ba sa jibintar lamarinku, ba sa taimakonku, ba sa ƙaunarku. Na rantse muku da Allah, in ba dan Allah ya yi alkawarin sai addininsa ya kai inda yake buƙata ba, wallahi summa tallahi da sun ga bayan mu tuntuni. Wannan duk abin da kuke gani ba sa so. Kuna ga yanzu kwanan nan aka fito aka yi sanarwa cewa an ba da hutun menene makaranta saboda azumi, ba haka ba ne? Cewa an ba da hutu su tafi, sai wasu jihar Bauchi ta fara, wasu jihohi su ma suka karɓa, suka ce su ma sun ba da hutu sai bayan Ramadana a dawo, da na gwamnati da na ko ina ma an ba da hutu. Sai ga sunan saboda tsabar kiyayya, sai ga ciyaman na kan ko dai ƙungiyar kan ta fito tana Allah wadare da abin da aka yi. Ina ruwanku? Ba kyamar addinin ba. Wannan dalilin yasa kuke ga muke jijiyar wuya da kumfar baki. Amma kai da ke gauraka ne baka san wannan ma'anar abin ba. Ina ruwanku da an ce an ba da hutu? Jihar su ne, suna da iko, in ya ga dama ma ya ce ya rufe makarantun ma gaba ɗaya, ba shi kenan ba? Amma fasa bokon gaba ɗaya duka ma in ya ga dama. To me naku a ciki? Amma suka fito malam suna ta caccakar gwamnan Bauchi akan dan me yasa zai yi wannan abu, dan me yasa? Dan ku gane Allah da yake faɗa mana ba sa ƙaunar mu, kusan cewa ba sa ƙaunar namu. Ai Allah ba zai faɗi magana ta tashi a banza ba malam. Ina ruwanku? Ba ruwanku. Eh? So kuma sannan akwai wasu munafukan musulmai su ma da su ma irin wannan abin idan an yi sai su fito suna surutu, wai yana kara siyasarsa. Siyasar ka ta banza da wofi. Ana magana addini, wa yake magana siyasa? So saboda haka mu ji tsoron Allah. Duk inda za ka higa ka fita, to ka tabbatar da cewa addinin ka ne kan gaba akan komai. Wannan shine gaskiyar magana. Dan su ma haka suke, addinin su ne kan gaba, duk abin da suka tashi addinin suke gabatarwa kafin kowa, kafin komai. To dan me yasa mu ba za mu yi haka ba? Shin su suka cancanci me su yi haka ko mu? Mu muka fi cancanta.